Dubban talakawa a baya suna can, su kuma gonakan nasu, wayan sun yi shinkafa, wayan sun gyara za su yi aiki, duk ruwa ya mamaye gurin gaba ɗaya.
An samu asarar rai ne?
Asarar rayuka, na farko wani ɗan Fulani mai kiwo ya mutu. Sannan na biyu kuma, yau ran Asabar ɗin da ta wuce, mutum huɗu gaba ɗaya sun nutse a cikin ruwa.
Akalla ruwan ya cinye mana shakta kimanin 15,000.
Gaskiya da aikin nan bai ba, saboda me ina komawa ba ina cin shinkafa mutane, akwai shinkafa ta gefe, ina cin shinkafa mutane, kuma ina zaizayar guri ina wafta. Har kwanaki ma yara sun waɗa sun je irin gefen nan su ma ya cinye.
Ka san kai suna?
Su biyar.
Sunana Shehu.
Shehuwa?
Shehu Jibrin.
To, nan muna wanne gari?
Nan muna Mashaura, ɓangaren Gafan.
Wace ƙaramar hukuma?
Mun Kure.
To, menene yake faruwa da wannan dam?
Abin da yake faruwa ga wannan dam, farko da dam ikare, kafin da aka zo gyaransa, maimakon a gyara ainihin gun da ikare a ci gaba, ainihin masu gyaran da suka zo sai suka rage dam ɗin daga kudu. Maimakon nan ɗin nan da yake ɗin nan da nake nuna maka, ainihin nan ne iya ainihin hanyar maraga ɗin. Sai maraga ta farko tana can baya. Maimakon maragar baya ɗin nan ita ce take daidai a lokacin, sai aka batta, sai aka dawo da maragar kudu gaba ɗaya.
Kudu ina kenan?
Kudin yamma.
Nan gurin da nake gani?
Eh, nan gurin da kake gani. Maimakon in ake maragar a can tsakiya, kaga ruwa ba zai koma baya ya je cici talakawa ba. Ruwan inda aiki a daidai ɗin nan, in ya zo iya kwararsa zai fita tana.
Yanzu aikin dam ɗin ake ko an gama?
Su a nasu tunanin sun gama kenan. Ka gani, amma mu kuma an cutar da mu. Na farko, na ɗaya, wanda suke amfani a can cikin gona ba hanyar mota da za ta shiga ta ɗauko musu kayansu. Kaga ƙaramin kenan. Na biyu kuma, dubban talakawa a baya suna can, su kuma gonakan nasu, wayan sun yi shinkafa, wayan sun gyara za su yi aiki, duk ruwa ya mamaye gurin gaba ɗaya.
An samu asarar rai ne?
Asarar rayuka, na farko wani ɗan Fulani mai kiwo ya mutu. Sannan na biyu kuma, yau ran Asabar ɗin da ta wuce, mutum huɗu gaba ɗaya sun nutse a cikin ruwa.
Maza ne ko mata?
Mata ne guda huɗu. Ni ina ɗaya daga cikin wanda na fita.
To amma Ya aka yi ka samu ka tsira?
Allah tsallakar da mu. Yanda ne na tsira, ni da na riga na iya ruwa. Ko ba gaskiya ba, kuma Allah ya riga tsere da ni, na fita. In zan taimaka wannan, in wannan suka kama ni sai su kadda ni. Har na galabaita ni ma sai da na samu ɗauki. Sannan aka fitar da ni.
To yanzu me ya jawo ruwan ya shiga gonaki?
Jawo ruwan da ya shiga gonaki, rashin ainihin aikin da ba a yi akan ka'ida ba. Da aka rage wannan maraga da aka yi ta yamma, kuma su a yanda suka ɗauki abin aikin akan za su tura, za a yashe dam ɗin a tura yamma, sai aka dawo sai aka kiyashewa, sai aka bari abin tudu. Maragar da ruwan zai shiga akan tudu take. Kaga bayan da za a yi maraga tana tudu, a ce kuma ruwa ta nan zai fita ya ragu, kaga dole zai koma baya.
Ina su ma'aikatan kamfanin?
Eh?
Ina ma'aikatan kamfanin?
Ai sun ɗebe kayayyakin su. Ka gani? Kaga mun yanzu ba zan iya cewa sai dai manya-manyan mutane wanda suka wannan ɗin, tunda mu makota ne, masu ƙananan gonakai ne.
Yanzu to yanzu idan mahukunta sun ji, me kuke buƙata daga gare su?
Mu abin da muke so gwamnati ta mana, a taimaka mana ko a mai da maragar gunda take da. In mun ce ma a biya mu diya ma, an zalunce mu. Ko ba gaskiya ba, tunda yanzu akwai makocinmu babban Madawa, gonarsa sama da eka 50, shinkafa ce ta haɗa kai, tana nan sai illa masha Allah, gaba ɗaya ta hallaka ma. Ko kalli da aka sa wajen kusan bandir huɗu aka sa ya ƙare, a ƙaro wasu a sa, amma duka sai dai ka kalli, sai dai ka ce da nan gona ce.
Sunana Idris Suleiman. Mu wani abu babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin an yi aiki, amma ba aiki wanda mu abin zai mana daɗi ba, talakawa mazauna wannan yanki.
Me ya haifar muku aikin?
Abin da ya haifar mana wannan aiki, dam ya karye. An zo an yi, an ɗibi dam, an zo an turar da dam ganuwarsa, an dawo ciki, an raba dam biyu, an dawo tsakiya, an datse ruwa, an ture gurin da yake Ce ruwan a baya. Ruwa ya dawo baya ya cinye mana gonaki.
Kamar gonaki nawa abin ya shafa?
To, wani abu sai dai a yi bakin gwargwadon abin da ya zo baka, amma dai gonakin nan akalla ruwan ya cinye mana shakta kimanin 15,000.
Nan inda muke cikin dam ɗin ne koko gonaki ne ruwan ya mamaye?
Nan inda muke gonaki ne na talakawa ruwa ya mamaye, wa'annan suke cin abinci.
Shi dam ɗin a ina yake?
Dam ɗin abun kure yake.
Kamar wanne ɓangare?
Yawa, yana Bunkure cikin jejin Gafan. Yana cikin jejin Gafan.
Wannan ruwan taruwa yi daga baya koko daga dam ɗin ya ballo zo nan?
Taruwa i daga baya. Datsuwar da aka yi ne aka ture gurin da ike zaman, sai aka dawo da shi baya ya zo cinye gonakin mutane. Maimakon ya tsaya iya gonar hurumin gwamnati, sai ya dawo baya ya cinye gonakin talakawa.
Yanzu me kuke buƙata?
Yawa, to yanzu muna kai kukanmu ga mahukunta da su duba al'amarin nan. Gwamnati tana cewa a yi noma, a yi noma, kowa ya dogara da kansa, ƙasa ta dogara da kanta. To amma ruwa ya dawo baya cinye mana gonakin noma.
Sunana Buhari Zubairu.
Na'am.
Ƙaramar hukumar Bunkure, nan kuma ƙaramar hukumar Mashawara.
To, matsayi fa?
Mai unguwa ne.
To, ga wani dam da ake yi a yankinka yake?
Ya yanki na yake.
To, menene yake faruwa yanzu haka?
An riga an zo an yi aikin dam. An ce za a gyara, za a toshe, za a buɗe shi, za kuma a toshe a mara hanya mai kyau nan Allah da bai kun ɓallewa ba. Amma an riga an zo an yi wani aiki ba wancan wani aci za a yi ba shi aka yi ba.
Me ya bambanta shi da wancan?
Wancan akwai ba a titi a tsakiya, wannan kuma riga an rage an matse ruwan a tsakiya. Ko ba ma hanya dinga fita ba. Wancan akwai wani kogi guda biyu da suke fitar da ruwa. To da sai su aka tohe, aka gyara su, aka buɗe su, aka yaye su, to insha Allah aiki zai biya.
Yanzu an gama aikin?
Yanzu sun gama aiki, sun ɗebe kayan su sun tafi.
To me matsala kuma?
Matsala gaskiya da aikin nan bai ba, saboda me ina komawa ba ina cin shinkafa mutane, akwai shinkafa ta gefe ina cin shinkafa mutane, kuma ina zaizaye guri ina wafta. Har kwanaki ma yara sun waɗa sun je irin jefa nan su ma ya cinye.
Har sun kai su nawa?
Su biyar.
To yanzu me ne buƙatar ku?
Buƙatar ma ce hanyar nan ta tashi, a ce ta za ga guri ɓalle shi za a toshe a ganuwa a zuwa yashi wannan margogi guda biyu. Haka ya yi su a kuma ya yi kogi, to in Allah da ruwa zai samu ya dinga fita a sauƙi, in ya shigo zai fita a guje.